Babu abin da zan cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai dai yi masa godiya da ya mallaka min ke a hannuna a matsayin masoyiyar mu.
Ni ma ina gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyin ƙwarai.
To Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi kawai zai.
Amin. Idan ba za ka damu ba, ina so in maka wata tambaya.
In dai tambayar ki ce, babu matsala, ba zan damu ba ko da a ce ko zai sa ni damu.
Shin ka taɓa soyayya kuwa?
Aisha ki. Wato za ki mamakin abin da zai fito daga bakina idan na faɗa miki. Aisha, ina jin labarin yadda so yake da kuma yadda yake shiga zukatan masoya. Duk na ɗauka labari ne. Sai gashi kwatsam rana guda so ya soki zuciyata. Ma'ana keke a kanki na fara so, kuma insha Allah a kanki zan kare.
Allah ya sa.
Amin.
Yanzu in ka tafi, yaushe za ka dawo?
Well, ba zan daɗe ba, kwana 2 kawai zan yi, zuwa jibi ma insha Allah zan dawo.
Kwana 2? Gaskiya ka dawo gobe, don ba zan iya kwana 2 ban ganka.
To na ji, gobe zan zo insha Allah.
Auren mu tamkar zanen kan dutse. Babu wani abin da zai iya shiga tsakanin mu sai dai ikon Allah.
Haka ne? Amma kisan wani abu ba. Mata kuna bani mamaki.
Mamaki me muke baka?
Saboda idan kuna furta abu daga cikin bakin ku, sai mutum ya ɗauka tamkar gaskiya kuke faɗi.
Ni kuma sai nake ga babu wanda ya kai mata faɗan gaskiya.
To an ƙi wayan saboda kin ga ke mace ce ko? To ki sani cewa Allah ya fifita namiji akan mace ta kowace irin hanya. Aisha, kin san wani abu? Idan Allah ya tabbatar da aure na tsakanina da ke, mutane
Tanadin da nake shine Allah ya ba mu zaman lafiya.
Kacal?
Har ƙarshen rayuwa.
To ni ma haka. To Allah ya tabbatar.
Amin.
Ko?
Me sunan manya? Sannu da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. A'a. Sannun ku da zuwa, sannu da zuwa. Kai, na yi farin ciki da ka kawo min surukata yau. Lafiya lau, ba gajiya. Kullum ana sa ranar za ta zo, za ta zo, shiru sai yau Allah ya yi.
Ai Umma, wallahi kin san karatu ya mata yawa ga aikace aikace gida. Duk lokacin da muka tashi zamu zo sai a samu akasi.
Allah
Yasa sai gaban kawo ta.
To sunan manya, to ya sunan surukar ta? Ka san kunya take ji, ba za ta gaya min ba.
Sunanta Aisha.
To, sannu Aisha, kin ji? Allah sanya alheri, Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sa yin na Allah sa abokiyar arzikinsa ce.
Umma, zan mai da ita saboda yanzu ma wallahi tana cikin wani aiki na matsa mata.
To,
Lalle lalle sai mun tafi.
Allah sarki. To ba damuwa. Za ki tafi ko? Ya mana. Aisha, kun ga ko da ki dan san sa irin dan abin namu ne na Fulani. Sannu ko? Na gode, Allah saka da alheri, Allah sa a yi da mu. Ki gaida gida, a gaida iya manyan ko? Yawwa, kai madalla madalla.
Ina ga Umma.
To shi kenan. To shi kenan. To.
Za akwai ci.
Zai ishe ku ai. Shi kenan, sai ka dawo. Allah sarki. Allah maka albarka, Allah ya sa a yi da mu. Allah sa mata arzikinsa ce. Sai na ji daɗi, ‘yar kyakkyawa da ita kuwa.
Mai sunan manya? Ce to ni dai to tun da ka kawo yarinyar nan ka ce kana so za ka aure ta. Baka sake yin magana ba. Ba a ce komai ba. Yau sati 3 kenan. Da ka yi magana ai ka gani sai tura kawunka a je ya je tambaya binciko ya jiya ake ciki ko?
To umma, ai kina da ikon zartar da kowane irin hukunci a kaina. Kuma yarinya ina son ta. A tura kawun ya je sai ya magana.
To dama ai dan mu tabbatar kana son ta din. Ka gani? To kuma ba wai in tura kawunka ba. Mai sunan manya, kan na tura kawunka ya je ya tambayo a baka yarinyar nan ka tsaya da shiririta ba. In ka san dai shiririta za ka yi, to gaskiya kan mu je a ji kunya. Kaga sunan kawunka sai ya ɓaci a garin nan.
Allah ya da babu abin da zai faru sai alkhairi. Babu abin da zan yi zan ɓata muku su. Kuma a rayuwata bani da wata buri da ya wuce in kyautata muku gaba ɗaya.
Shikenan. Allah ya mana jagora. Allah kuma ya maka albarka.
Zan je masallaci lokacin sallah.
To sai ka dawo.
To alhamdulillahi Anas.
Na'am.
Sakamakon zuwan shi kawun naka yanzu kwanakin baya akan maganan na Aisha. Na ce mishi dan ba lokaci zan yi bincike. To domin wannan musulunci ne tare da haka. Idan mutum ya zo da neman ɗiyarka da aure, to ka yi bincike domin ka san shi waye.
Haka ne.
Saɓanin abin da yake faruwa yanzu, zamani ya zo. Kawai in ka zo neman aure abin da ake nema, a'a kana da wani abu sai kawai ɗauka baka, ko baka da tarbiyya ko ma ba za ka iya baka. To muna nan akan wannan karantarwa ta addinin musulunci. Ina yi maka albashir da cewa ni Aisha ce na baka ita.
Kai. Abba na gode. Allah ya saka da Allah ya baka duk abin da kake nema, kuma Allah ya ji kan magabata.
Don haka abin da nake so da kai, in ka je sai ka gaya mashi kawun naka sai ya zo mu sa lokaci domin a gabatar da al'amarin zamanto abin ya kasance.
In Allah da zan sanar da shi. Allah ya saka da alkhairi.
Allah maka albarka. Allah maka albarka.
Anas, ya na ganka nan?
Na san zaki mamakin gani na. Amma wani abu ne muhimmi ya kawo ni na farin ciki wurin ki yanzu. Albishirinki.
Goro.
Ko da yake na ga an aike ki ɗebo ruwa ne. Idan na dawo da daddare zan sanar da ki.
A'a. Ya za ka ce in ka zo da daddare? Ai tun da ka riga ka samu rai kawai ka faɗa min.
Haba Aisha. Tunda kika ga na zo ai zan sanar da ki, amma da yanzu da dare duk ɗaya ne. Ki bari in na zo sai zan sanar da ki.
Ni wallahi in baka gaya min ba zan ma kuka.
To shikenan. Kwantar da hankalinki. Dan hawa na uba ne. Mahaifinki ne ya ce in turo kawuna domin a zo a maganin sa aure tsakanin da
Da gaske kake ko wasa?
Da gaske nake.
Ka amma na ji daɗi wallahi, yau burina ya cika.
To, addu'ar mu yau Allah ya karɓa.
Allah na gode ma.
Sai mu yi wa Allah godiya saboda yau addu'an da muke Allah ya karɓa. Dama abin da ya kawo ni kenan, a ɗaya ruwa lafiya.
To da farko zan ce na gode ma Allah Ubangijin talikai Wanda ya nuna mini wannan rana, wato wadda ban taɓa haɗuwa da ta rana ta farin ciki kamar ta ba. Amma wannan yarinya Aisha, Anas, amana na ba da ita gare ka. Kuma kada ka ci amanarta. Ina so ka zamanto mai riƙe amana da kuma haƙuri. Anas da Aisha a matsayin matarka. To don haka ka zamanto mai amana kuma ka yi haƙuri da ita Aisha. Ki kuma Aisha ki zamanto mai biyayya. Kin san dai halin gidan nan, kin samu tarbiyya, Allah ya baki ikon yin aiki da wannan tarbiyya. Kuma ka san ƙashin haƙarƙari aka yi su kuma na gefen hagu. Idan har ba za ka yi haƙuri ba da mace, to mutum zai zama mai aure aure.
Baban Allah yadda zan yi ƙoƙari in ga na riƙe amanar Aisha. Insha Allah kuma za mu zauna lafiya da ita ba tare da wata matsala ba. Ni maka wannan alƙawari.
Eh, to shikenan. To abin da nake so ka fahimta kai Anas, duk wanda zai aure ta, ko da ma ba kai ka aure ta ba, sai na shimfiɗa masa dokoki saboda ya kare mini mutuncinta. Haka ana sama ka zama mai amana. Ita amana tana da wuya riko, kuma ka yi ƙoƙari ya zamanto da auren ku za a garin ɗan kwatance. In ana wasu ma'aurata suka zo sai ka ce, ai ku koyi mana irin auren Anas da ita Aisha, saboda auren naku ya zamanto abun alfahari ga al'umma. Kuma ba na so a ce wata rana kun zo gidan nan da ita mu domin a ce wai wani hayaniya ya kawo ku, a'a, sai dai ku zo gaishe ni salamun salamun. Don haka yanzu ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa wannan aure naku mutuwa ce za ta raba. Allah kuma ya zaunar da ku lafiya. Dukkan wani sharrin shi dan Allah ya nisanta ku da shi. Allah kuma ba ku zuri'a ɗaya ba. Allah ya muku albarka. Sunan Anas babban suna ne. Ita kuma Aisha tun zamanin manzon Allah ai babba ce. To don haka Allah ya bata ikon gada mai sunan, kai ma Allah ya baka ikon yin hali aiki irin na wannan mai suna. Allah ya muku albarka. Yanzu ina ganin za ka yi tashi ka tafi da matarka.
Ta shi kenan. Mun barka lafiya. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya halicce ni da ni da ke ga baki ɗayan mu. Yau tana ɗaya daga cikin ranar da na fi kowace rana farin ciki a wurina. Saboda babu abin da zan ce wa Ubangiji sai dai in ƙara gode masa da ya mallaka min ke a matsayin matata. Kuma ina fata za ki taya ni godiya wurin mahaliccinmu gaba ɗaya domin ya ba mu tsawon rai da ni da ke. Bai ce kuma ba Aisha, ko ba kya farin ciki da wannan ranar ne?
Na fi ka farin ciki da wannan rana, kuma ina addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya.
Aisha, zan dora daga inda iyayenmu suka tsaya. Wato Aisha, babu wani abu da ke kawo zaman lafiya cikin zamantakewa na aure illa haƙuri. Idan har ma'aurata biyu suka kasance masu haƙuri da junansu, to za su ɗore da wannan zama na aure. Ma'ana sai dai mutuwa ta raba aurensu. Duk wani soyayya da ake a duniya ga baki ɗaya, idan babu haƙuri a cikinta dole a yi rabu. Amma idan aka ce dan kau da kai akan laifin da kike yi, zan baki haƙuri ki haƙura. Za ki min laifi ki bani haƙuri in haƙura. To insha Allah sai dai mutuwa ta raba auren mu da ke. To wannan abin da ke so tsakana da ke mu riƙe, mu yi amfani da shi, mu zamanto masu haƙuri da junanmu. Kin ji ko? Ya kamata mu ci abinci kafin ya sanyi ko? Amma kafin nan bari mu baki a baki saboda in fara nuna miki cewa zan iya ciyar da ke ki ƙoshi.